Gane cewa wanda kake nema ɗin nan ka aura ba ta aure bace ba. Yanda ake gane matan da su ba aure ne a rayuwarsu ba, aure suke so ba. Yeah, so if you know and you notice this, to gaskiya malam, just kama kanka kai hanyanka. Na farko, su ne matan da za ka ga ba su da kunyan nuna jikinsu. Duk wani ado da za su yi, suna yin shi ne saboda su nuna ma waje, su yi a waje, su nuna, su bayyana shi. So idan ka ga babe ɗinka is like that, nuna jikinta, nuna tsiraicinta, most especially part of her body wanda ya kamata a dinga ɓoye su, kamar kirjinta, jikinta dai inda da sauransu dai, tana yi wasu ɗinkuna, tana kuma ba ta jin kunyan sa su ta fita, ba ta son rufe jiki. So just know that wannan ba ta aure bace ba. Ita in dai ba kwalliya za ta yi na fita ba, za a yi taɓa yin normal kwalliya don mace ba. Akwai irin kwalliyar da ake mace a gida ko normal kwalliya a zan ki kama jikinki haka, ki rufe jikinki da sauransu. They think it's classy, but me, I don't think nuna, exposing yourself, your body, nuna jikinki, fita, irin wa'annan wuraren da taro ne na maza, biki, ko da yaushe ina za ki biki da sauransu, I don't think that is being classy gaskiya. So idan ka ga babe ɗinka na yawan fita, tana yawan sa kaya, jikinta na fita waje, ko wanda kake crushing on her, jikinta na yawan, tana yawan bayyana da jikinta, so just know wannan ba ta aure ba ce ba. She is not for you. Yeah, she's not for you. If you want to get married, ya zama na cewa mutum, subhanallah, mace tana da jin kunyan rufe jikinta, bayyana da jikinta, tana da jin kunyan bayyana da jikinta. Yeah, at all, at all. So sai kuma wancan wanda za ku ga cewa ba ta da kunyan magana da maza, ba ta da kunyan sabo da namiji. Ya ba ta da kunyan sabo da namiji. Yanzu yanzu za su iya haɗuwa kuma sun saba, za ga kamar irin sun daɗe tare ɗin nan. And most especially ko da yaushe ga ina za ki cikin ƙawayenta ko abokananta haka maza ne. Tana son mu'amalat da maza, duk yawancin mutanenta maza ne, maza ne, maza ne. Abeg, wannan ba wanda za ka settle down da ita ba ne ba. Yeah, akwai kuma wanda za ku ga cewa ita kawai yawan waya, kullum wayanta it's always ringing, kullum wayanta it's always ringing. Who is calling you, auntie? Even if you are doing business, at least ya zama na cewa akwai some mix up a ciki. Amma a ce kullum namiji ya kira ki, in ka kada daga waya to namiji ne ya kira ta. So abeg, you should just know that kawai sai hankali. Macen da ba ta ji kunyan gasa maka magana ba, macen da bata iya magana ba, kawai da ta komai za ta iya gaya maka, komai za ta iya gasa maka, ba ta da yani kunyan magana, ba ta da kunya yani a fuskanta, a yanayin yadda take magana, she is very disrespectful, ba ta da yani ladabi wurin magana haka da sauransu. So just know wannan ba naka ba ne, ba ta aure bace ba. Yani ba su da wadatar zuci. Eh, ba su da wadatar zuci. Zaka ga cewa suna spending lavishly, suna son ka dinga kashe kuɗi, unnecessary kashe kuɗi, suna son ka demanding kala-kala akan yanayin wannan, suna so ka dinga kashe kuɗi da sa ka spending, unnecessary spending. Tana son kashe kuɗi, tana son waye waye. My brother, just run if you know what is good for you. Mata suna son kashe kuɗi, amma akwai matan da kai da an gaya maka yanayin kashe kuɗin su, kai ka san cewa wannan financially ba ta kula da wannan ɗinka ba gaskiya, ba ta kula da gidanka financially, ba ta kula da gidanka ba da sauransu. So akwai irin matan kuma da farko da ka fara zuwa kana son ka yi soyayya da su, ka approaching, kana so ka yi magana da su, the first thing da zai fito bakin su shine, "Zaka iya kulawa da ni?" Duk macen da ta saba cewa "Zaka iya kulawa da ni?", what do you mean ba zaka iya kulawa da ni? So "Zaka iya kulawa da ni" means kawai she's not after the relationship ma, ba ta relationship din take ba, she's just after ka kula da ita, and then maybe you guys can even do trade by barter. Duk mace zaka iya kulawa da ni, zaka iya mun komai, eh, zan iya miki komai, eh, kenan what do you bargaining kuke yi a kafin ku fara relationship din komai? So avoid those kind of people. They are very, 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 very za su iya yin komai akan kuɗi, akan abin duniya za su iya yin komai, za su iya ba kowane namiji su, za su iya yin komai. When I said komai, za su iya yin komai akan kuɗi. Duk macen za ka ga magananta yana baya wuce "Zaka iya kulawa da ni? Zaka iya yin komai? Zaka iya?" Sai abu na gaba shine ka tabbatar ka san ƙawayenta, because yanayin ƙawayen mace, yanayin Yanayin halayyanta, take it or leave it, yanayin halin ƙawayenta, yanayinta, yanayin society da take, yanayin abin da tunanin perception din da za ta dinga wannan kwakwalwanta, abin da yanayin ta zai dinga. Ko da a ce she pretend, eh, ko da a ce she pretend, akwai lokacin da halinta zai bayyana. The more she stay with them, the more halinta yana fitowa. The more she stay with them, the more she act like them, the more she talk like them, the more she behave like them. Kun gane? The more mace tana tare da ƙawaye ko cikin mutanen da abokanan da bai kamata ba, ko da a ce ba ta yi, the more suna taron nan, the more za ta fara irin tunani irin nasu, the more za ta fara yin abubuwa, behaviors ɗinta irin nasu. So it's very important ku dinga sanin ƙawaye, yanayin ƙawaye by looking at ƙawaye. Wallahi babu yadda za a ce wata za ka ga ta ce wai ita dan tana ƙawance da wance, ba wai shine halin su ɗaya ba. Eh, maybe halin ku bai zo ɗaya ta wani abun ba, amma dole sai wani abun ya zo ɗaya ake yin wani abun. Dole su kawance ko abokantaka ba a yin shi sai wani akwai wani abun da ya taliyin tsakaninku za a iya yin shi. So Allah ya samu dace.